A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku fara haɗa designs masu kyau, wato design irin na su flyers, banners, logos, business card da sauransu. Idan kana so ka zama professional graphic designer, ko kuma kai graphic design ne amma baka kware sosai ba, ko kuma kana son ka ƙara kwarewa sosai, wannan bidiyo din naka ne, domin zan fara bayani game da yadda za ku haɗa designs masu kyau professionally. Duk wanda ya gani sai ya yaba wannan design ɗin, sannan ku samu kuɗi kuma da waɗannan designs. Saboda haka mu je zuwa kan bidiyo ɗin ga yadda ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku barka da shigowa wannan channel din tamu ta AJY Media. Ni ne naku Abdul Yusuf Muhammad. A wannan video zan muku bayani game da za ku haɗa designs ɗinku masu kyau. Za mu yi amfani da wani application mai suna Canva. Idan kana amfani da wayanka ne ko kana son ka dinga amfani da laptop ɗinka, wannan video ɗin duk zai maka aiki. Zaka iya designing a wayanka, zaka iya designing a laptop ɗinka, duka Canva suna da wannan, suna da website nasu, suna da application nasu. Saboda haka abu na farko shine za ku je ku yi creating wannan application ɗin, sai ka je kan Play Store ɗinka ko kan App Store ɗinka ka yi downloading ɗin shi. Baka da wani ba shi da wani wahala, kana sa Canva zaka gan shi ya fito, sai ka yi downloading ɗin shi domin ka zo ka fara amfani da shi. Bari na baku saƙon 2 ku yi downloading ɗin shi. Ina fatan kun gama downloading ɗin shi. Saboda haka yanzu sai mu shiga kan Canva application ku ga yadda ake amfani da shi. Amma kafin nan, shin me ake nufi da Canva? Ya kamata mu yi muku bayani game da yadda me ake nufi da Canva. Wani zai ce, me Canva? Canva, ana ta maganan Canva ɗin nan, me shi? Canva wani free design tool ne wanda ake amfani da shi wajen designing abin da ya shafi social media post, presentations, su posters, su banners, su business cards, su logos. Hatta video ana creating da wannan Canva application ne. Kai, ba ma video kadai ba, website ma mutum zai iya creating da wannan Canva application din. Canva yana da amfani sosai, kuma daɗin shi shine zaka iya design, zaka ko da baka san komai akan design ba, baka taba design mutum da kake a duniya, kana so yau ka fara, zaka iya amfani da Canva. Ta yaya? Shine zaka iya amfani da templates. Akwai templates dubu dubu ga sunan kala kala, kowane niche, wato kowane section, kowane part da kake so ka yi design ɗinka. Idan kana so ka yi designing abin da ya shafi posters ne ko kuma flyers ne ko graphics ne, akwai template. Shin wani zai ce, menene template ɗin nan kuma? Template shine wani design already an maka design ɗin, sai dai ka je kawai ka hau kan design ɗin ka canza duk abin da kake so ka canza. Simple, ba wani wahala. Saboda haka da shi ma yau za mu fara bayani in Allah ya yarda. Saboda haka ku tsaya ku kalla bidiyo nan tun daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda ake amfani da wannan application ɗin Canva. Kuma kamar yadda na ce, za ku iya amfani da wayan ku, za ku iya amfani da system naku, duk wanda kuka yi amfani da shi ba ku da matsala. Ni ma yanzu zan yi amfani da waya na ne saboda na san majority ɗinku za ku yi amfani da wayan ku ne wajen amfani da Canva. Saboda haka mu je zuwa kan Canva ɗin domin ku ga features ɗin da Canva yake da shi, domin kuma ku fara designing yau yau ɗin nan insha Allah. Wannan shine first page naka da zaka gani idan ka shiga kan application ɗin. Abu na farko, idan ka duba nan sama za ku ga search bar, inda zaka iya searching wani abu da kake so, wani content da kake so ka yi design akai. Misali, yanzu ina so na yi designing flyer ne, sai na sa flyer. To za ku ga sun fito min da flyers kala-kala wanda nake so, wanda zan zaɓa na yi amfani da shi. Wannan yana daga cikin hanya mafi sauƙi da zaka iya design, to ka yi amfani da template. Waɗannan duk template ne kamar yadda na faɗa, already an yi designing ɗin shi, sai dai kawai kai abin da zaka yi shine gyara abin da zaka yi. Koma baya, zan nuna muku akwai features da yawa wanda Canva yake da shi, shi yasa na ce ku tsaya har ƙarshen bidiyo nan domin ku amfana sosai. Sannan idan muka koma baya yanzu, bari nan ƙasa, idan kuka duba za ku ga home. Kun ga nan home shine wannan first page ɗin. Sannan a sama za ku ga wani menu, main menu, wato nan bari na yi danna shi. Idan kuka danna kan layin nan guda uku, za ku ga ya fito muku da inda za ku ga dukkan abubuwan nan ga sunan. Akwai account ɗinka, idan ka yi registration da su, kaga za ka ga account ɗinka da sunanka complete a nan. Sannan akwai home inda muke kenan yanzu, akwai Magic Studio, akwai project, aikin da ka yi, akwai template ga sunan, akwai brand, akwai apps, duk ga sunan dai. Akwai team. Team ɗin nan shine zai taimaka maka ko da a misali an yi purchasing. Akwai dama, idan kuka duba wannan application yana da free version, akwai kuma abubuwan da dole sai ka biya kafin ka yi amfani da su. To amma ta taimakon wasu team sukan iya provide, sukan iya siyan dukkan misali waɗannan pro versions nan, wannan abubuwan da ba za ka iya amfani da su ba. In ka yi haɗin gwiwa da team ɗin, to za ka ga cewa ba lallai sai ka siya ba. Akwai trash, abubuwan da ka goge duka. Akwai settings idan kana so ka ɗan yi gyare-gyare ko ka canza wani abu. So bari mu koma baya. A nan ƙasa kuma za ku ga project, shine dai abubuwan da muka faffaɗa yanzu, su ne duk abu ɗaya ne, su ne main menu ɗin duka. Ga sunan project, duk wani aiki da za ka yi duk za ka gan su a project, ga sunan. Wannan alaman da kuke gani, alaman plus sign ɗin nan, shine idan kana so ka fara yin wani design, kana son ka yi creating.
Wani design, in ma ka yi searching irin design da kake so su fito maka da shi, ko kuma ka yi customize size, ko kuma ka zaɓa size naka kawai. Ƙasa kuma za ka ga pictures da ke kan gallery ɗinka. So yanzu sai nan na gaba shine template. Shi ma template, kowa ya san template yanzu. So ga sunan, akwai templates kala kala, sai wanda mutum ya zaɓa. Da videos duk za ku gani. Idan mutum na son ya haɗa birthday video ne, ko wedding video ne, ko na biki, ko na menene, na suna, duka duk za ka iya samun su a nan. Ga sunan, sai dai kawai ka canza abin da kake so ka canza a ciki. Sannan akwai pro. Wannan pro ɗin shine abubuwan da sai ka bibbiya. Yauwa, idan kana so ka biya komai na Canva, za ka iya dannawa. Gashi nan sun ce "Enjoy 50% off Canva for 3 months." Za su baka 50% yanzu duk abin da kake so ka yi siya. Kun gani, gashi nan amount ɗin 1400 per month, per 3 months. Yauwa, gashi nan for 3 months. Idan kuma kana so ka biya shekara ne, za ka iya biyan 23,900 a shekara kenan. To gashi nan kun gani dai, sai mutum ya siya abin da yake so ya siya. To amma ba nan muke ba yanzu. Mu yanzu za mu yi amfani da free. Akwai free da yawa wanda muke buƙata, ba dole sai mu yi amfani da wannan ba, maybe sai daga nan gaba. Kuma za mu iya nuna muku yadda za ku samu waɗannan abubuwan su ma for free su ma. Duk wanda yake so sai ya mun magana a comment section, shi yana so a nuna mishi yadda zai samu dukkan waɗannan abubuwan for free. Za mu iya yin video a kai. To yanzu ga su nan. Yanzu dama mun ce za mu yi design, za mu fara yin design. Bari na duba design mai ɗan simple design wanda za mu yi design yau ɗin nan. Kamar misali wannan, na zaɓa wannan Instagram story ɗin nan, "Something big is coming." To yanzu misali idan ka danna kan shi, duk abin da ka yi searching, kana danna kan shi zai fito maka. Kun ga yana searching yanzu. Kana dannawa za ku ga kamar yadda shi ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka. Idan network ɗinka na da ƙarfi, za ka ga yayi sauri ya buɗe. To in ka bashi da ƙarfi, to gaskiya sai ka ɗan jira, ka ƙara haƙuri. To yanzu gashi nan, kamar yadda kuke gani, mun shigo kan design, za mu fara yin design, our first design yanzu. So yanzu abu na farko shine, misali idan kana son ka canza wannan, kana so ka canza text ɗin nan, bayan ka danna kan text ɗin nan na farko, kun ga abubuwa guda uku ne ai a nan design ɗin: akwai wannan, akwai wannan. To yanzu misali muna son mu canza wannan na farkon, something ɗin nan muke so mu canza. To za ka danna kan something ɗin, a ƙasa za ka ga ya fito maka da wasu abubuwa wanda da ba su. Akwai edit, idan kana so ka yi editing, ka canza abin da kake so. Misali yanzu na danna kan edit ɗin nan, na sa somebody. Misali bari na mai da shi somebody ku gani. Yanzu kamar yadda kuke gani, na mai da shi somebody, somebody, gashi nan. So yanzu zan ƙara clicking akan shi. To yanzu misali wannan font ɗin, kun ga na sha bayanin font a video editing class ɗin da muka yi na wanda muka yi video kusan guda 10, duk na yi bayanin font. Ya kamata kowa ya san font yanzu. So amma zan ƙara bayani saboda graphic designers ɗinmu. In baka san me ake nufi da font ba, wannan font ɗin abin da ake nufi shine yanayin style na rubutunka, wato yadda kake so rubutunka ka rubuta shi. Kana son ya dinga zama a kwance ne ko a ga sunan za ku ga font kala kala. Bari ku gani. Kun gani, ga font nan, akwai sans serif, serif, akwai mene, duk ga su nan. Ga fonts nan kala, sai mutum ya zaɓa. Ga wani Montserrat. Yanzu muna amfani, muna kan Montserrat ne. To amma ga wasu nan su ma, akwai Beta, akwai su Arial, akwai su, ga su nan dai, akwai su Black America ne komai, duk ga su suna nan da yawa font, sai mutum ya zaɓa. Akwai Impact. To duka dai ga su nan, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Amma ana yawan amfani da Montserrat ɗin nan gaskiya. Akwai su Impact, suna da amfani, akwai su Futura, duka za ku iya samun su. Idan ma ka san wasu font ɗin ka haddace sunayen su, za ka iya zuwa kan nan ka yi searching sunan shi, zai fito maka da shi. Yanzu bari na bar shi akan Montserrat ɗin kawai. So yanzu abu na gaba sai akwai text style ɗin nan. Akwai, ina son na yi style ɗin shi, misali ya fito da ƙarfi, ya fito in bold. Kun ga ya zama bold. Kamar yadda kuke gani, na zaɓa wannan heading ɗin, ya fito bold. Kun ga ya ƙara girma ko? To amma misali yanzu ba na son, ina son, na rasa ya zan yi na mai da shi ya koma yadda yake asali, ba wannan. Kun ga yanzu ya ɓata abin. To abin da za ka yi, akwai undo. Kun ga undo, gashi nan sun fito muku, Control Z. Inda a ce muna amfani da system ne ko za mu sa Control Z, zai koma baya. Bari na danna ku gani. Yanzu kun ga ya dawo daidai yadda yake asali saboda mun sa Control Z, shine undo. Idan ma kana so ka yi redo, shine zaka danna nan gaba. Bayan ka danna nan gaba, zai koma yadda yake kamar mun sa heading ɗin. So yanzu mu ba ma son sa wani heading, ga sunan dai style ne don ku gani. So yanzu bari mu koma baya. Abu na gaba akwai font size. Idan misali kana son ka ƙara wa size ɗin girma, kun gani, za ku iya ragewa, za ku iya ƙarawa, gashi nan. To sai ka sa yanda kake so. Idan ma kana so ka sa ne da nambobi, gashi nan, zaka iya danna nambobin ka canza nambobin baki ɗaya. To ni bana buƙatan komai a nan. Yanzu bari na koma back.
Abu na gaba shine za ku ga an sa muku colors. Idan kana so ka canza ma text ɗin color, ga colors nan daban-daban, sai wanda mutum ya zaɓa kawai. Akwai su blue, akwai su pink, akwai yellow, ga su nan. Sai mutum ya zaɓa color ɗin da zai yi kyau da design ɗin shi. Gashi nan, to sai ka zazzaɓa. Idan kana so misali, kun ga ai abubuwa uku ne suke da colors. Gashi nan akwai, ko in ce huɗu, ga wani rubutun a ƙasa, duk suna da color ja. Idan kana so ka canza duka colors ɗin ne, sai ka sa change all. Kun gani yanzu duka sun koma green kamar yadda kuke gani. To bari mu bar shi a green ɗin, ko kuma mu koma mu yi undo idan muna son mu koma baya mai da shi inda yake asali. Kun gani, undo, shikenan zai koma har inda yake. Yawwa, yanzu mun bar shi a red saboda ya fi fitowa. Sannan abu na gaba, za ku ga akwai format, yanayin format ɗin rubutun. Kun ga akwai bold, akwai italic, akwai underlined. Idan kana so ka yi underline wannan, idan kana so ka yi in kun ga yadda arrow ya fito kamar an yi cancel, cancellation kenan. In muka ƙara dannawa zai fita, zai wuce wannan cancellation ɗin. Sannan akwai small letter da big letter. Idan kana son small letter ya fara zuwa sannan big letter, to gashi nan. Akwai kuma ga su nan dai duka, sai ku ta dannawa ku gani rubutun ya zama a gefe, ya zama a tsakiya, a gefen dama, ya zama in details, wato ya zama in aligned da sauran rubutun da ke ƙasa. Ga su nan duka. Idan kana so ka sa musu wannan kuma, kun gani kamar numbering hakan nan, kun gani. To bana duk bana so, sai na ciccire su. Yawwa, to yanzu mun gama da format, yanayin format ɗin da kake so sai ka zaɓa. Wannan kuma size, spacing, yawwa, shi ma yana da amfani sosai. Duk waɗannan abubuwa ne suke da amfani. Komai da kuke gani shi za su taimaka maka, musamman idan kana yawan bibiyan abun. Shadow, idan kana so ka samu shadow, lift, akwai su, ga su nan dai. Na san yawancin kuna ganin waɗannan abubuwan, musamman a design, a video editing ko wasu designs, za ku ga ana sa irin waɗannan rubutun. To kun ga duk yadda ake cikin sauƙi za ka iya yin waɗannan abubuwan, ka sa musu, ga su nan dai, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. To mu ba ma son kowanne a ciki, bari mu koma baya mu sa none. Kun gani, za mu sa none. To akwai kuma animate, idan muna so mu yi animating. Amma idan ka yi animating wani abu yanzu, kaga zai zama kamar in form of video kenan. Yawwa, to mu ba ma son kowane animating. Ga su nan dai duka animation ɗin da suke da shi, sai ka zuba. Akwai transparent, wato yanayin ƙarfin rubutun. Kun gani, idan muna so. Duk na yi bayanin waɗannan abubuwan a video editing videos da na yi na sassa a wannan channel ɗin da AJY Media. Saboda haka yana da kyau duk ku kalle su. Mun yi magana akan wato transparent da kuma opacity. Kamar yadda ka san ana cewa opacity, to shi ma wannan kamar haka yake. Ka rage opacity, ka rage wato ƙarfin rubutun, ƙarfin hasken rubutun. Akwai layer, kun ga layers ɗin nan duka. Waɗannan su ne layers ɗin, su ne yanayin yanda design ɗin yake. Abin da ya fara zuwa gashi nan akwai, kun ga asalin background gashi nan shine a first, sannan somebody, sannan coming, sannan akwai gasu nan duka dai. Wannan wani zai ce wannan duk abubuwan ba za su min amfani. Duk za su maka amfani, sai dai in baka kware ba. In ka kware za ka ga sun za su maka amfani sosai. Akwai position, idan kana son ka yi amfani da position, baka son ka yi amfani da hannunka ka dinga jawowa kamar yadda kuke gani, ka jawo shi haka ko ka kai shi sama, duk baka so. To za ka yi amfani da waɗannan position ɗin. Ga su nan, akwai aligned, akwai duk, ga su nan, sai mutum ya ta amfani da su. To ga wani nudge, shi ma kamar positioning ne. Idan muka kai shi, kun ga zai ta gefe gefe. Ba masu muna son ya zama in center kawai. So the next thing kuma shine na ƙarshe, akwai more. Duk ga su nan dai. In kana son ka sake copy ɗin rubutun, sai na ka yi pasting, select multiple, comment, ga su nan. To yanzu mun gama da wannan, mun gama da wannan yanzu. To yanzu bayan ka gama da wannan, misali nan ga akwai nan ɗigon guda uku, za ku ga shi ma wasu abubuwa ne daban-daban. In kana so ka yi creating new design, ko kuma kana son ka yi importing wani file a cikin wannan design ɗin da muka haɗa yanzu, to duk ga su nan. Akwai save, in kana son ka, ya kamata mutum ya dinga saving aikin shi ma idan yana design. In kana so ka yi saving zuwa wani folder, make a copy, wato ka yi making copy ɗin design ɗin da muka gama haɗawa yanzu. Kana so ka yi sharing, ga sunan dai. Za ka iya canza sunan aikin ka, gashi nan. Za ka iya sa misali my first, ko ka sa Canva for beginners. Bari na sa OK. To yanzu zan iya duk inda na je, in na je kan gallery na, zan gan shi a matsayin Canva for beginners ne a kan wancan. Ba yanzu ba zan gan shi wancan dogon surutun da aka ta rubuta min ba. Abu na gaba, za ku ga wannan pro wanda na yi bayanin shi. Idan muna so mu siya pro abubuwan nan, ga su nan, sun ba mu 50% Akwai kuma download. Idan kana bayan ka gama aikin ka gaba ɗaya, kana son ka yi downloading, sai ka danna kan download ɗin nan, zai fito maka da wannan shafin inda za ka yi downloading. Kun ga ya fara downloading kai tsaye. To amma bari mu cancel saboda mu ƙarasa bayani. Sannan akwai wannan, shi ma kusan kamar download ɗin yake. Akwai sharing, zaka ga abubuwa. Akwai invite, in kana son ka inviting wani, in kana son ka yi sharing a Facebook story, schedule, gashi nan, Facebook group, ga sunan dai da yawa, duka sai ku dudduba. Ga kuma download irin wancan. Sannan share link, idan kana so ka yi link, ka samu link ɗin wannan design da ka haɗa, ka samu link ɗin shi, sai ka yi sharing. Akwai email, gashi nan dai. So yanzu kawai abu na gaba shine, na manta ban yi bayanin wannan plus sign ɗin nan ba. Wannan plus sign ɗin nan shi ma yana da amfani sosai. A nan ne za ka iya ɗauko abubuwa daban-daban, su backgrounds, suna da backgrounds kala-kala, su menene, ga sunan elements. A nan ne za ka iya ɗauko su element, su kai in kana son ka yi adding text. Kun ga elements, su circle ɗin nan, duk ga sunan, shapes, ga abubuwa nan daban-daban, duk a nan za ka iya ɗauko su. Idan kana son ka yi adding text ma, su ma za ka ga style na text kala-kala, kamar templates ne duka, ga sunan styles. To gashi nan duka. Akwai kuma in kana so ka ɗauko abu daga gallery ɗinka, hoto ne ko all ne ko images ko videos kake so ka ɗauko ko kuma hoto ko mene, duk za ka gan su a nan. Akwai brand shi ma, ga su nan. Sannan akwai upload, kana son ka yi uploading wani abu. Sannan akwai su draw, kana son ka yi drawing project, gashi nan. To yanzu bari na ɗauko misali text ku ga yanayin yadda abin da nake nufi. Yanzu misali na ɗauko text, bari na ɗauko wannan ɗin, shi nake so na amfani da shi, wannan mai nambobin. Za ka danna kan shi ne kawai, kun ga ya fito, kun gani har guda nawa, har biyu. Idan ku danna, bari na yi deleting, kun ga na yi deleting ɗin shi. To yanzu gashi nan, gashi nan, kun ga wannan ungroup ɗin nan. Misali kun ga yanzu rubutun duka a haɗe suke, amma idan na sa ungrouped, to yanzu za ku ga kowanne rubutu ya zama daban-daban, ya zama under kanshi da kanshi. Kun ga wannan ya zama daban, wannan ya zama daban, saboda wannan ungroup ɗin da na sa. Da na sa grouped, to zai haɗa duka rubutun, za su zama abu ɗaya ne kawai. Amma yanzu saboda na sa ungroup, shi yasa kuka gansu da sun zama daban-daban. Zan yi deleting, ban da buƙatan su dama, saboda ku gani. Idan kana saka editing ɗin shi, kawai sai ka danna kan abin da muka fara dannawa ɗin nan ɗazu. Kun ga edit, sai ka yi editing ɗin shi. Gashi nan zai ce maka misali December, gashi nan, sai mutum ya editing ɗin shi. To yanzu gashi nan ka gama waɗannan ayyukan, bari mu koma, sai mu koma back. Shi ma bai yi deleting ɗin shi. Wayyo, na yi mistake, na koma baya. To ba lallai kuma ya koma inda nake so ba. To yanzu dai mun gama design na farko, kuma kun ga yadda ake downloading. Ina son kowa ya haɗa nashi template ɗin, ya haɗa. Yawa, ga ma gashi nan, kun gan shi ya zo a matsayin recent, a matsayin recent design, gashi nan ya fito min. Dama Canva suna auto save, ba ka da wani matsala, za a maka auto save, kuma za ka gan shi a recent da zaran ka ma buɗe application ɗin. To yanzu bari na clicking wannan, sai na yi deleting ɗin shi saboda bana buƙatan shi. Misali yanzu ina son na ɗauko wani background ko ina son na ɗauko wani image ko wani hoto, duka zan iya searching a nan. Kun gan su, za ka iya search template a nan, duka ga su nan. Misali ina son na yi amfani da, ga su nan dai, duk za ku gan su, sai mutum ya zaɓa. In Allah ya yarda za mu ƙara, za mu sassake yin video. Bari na zaɓa wannan, add template as new image. Kun ga yanzu suna tambaya na, shin na yi adding wannan template ɗin da na danna a matsayin new page ne, ba wannan page ɗin da muka gama designing ba, ko kuma na yi replacing wannan a matsayin ya zama shine wannan design ɗin da muka yi? Sai na sa replace misali, za ku ga yadda zai yi. Kun ga ya koma ya canza. To bari mu koma back, mun koma back, mun yi undo kenan. To shikenan, ina fatan kun gane waɗannan abubuwan da yawa da na yi bayani. Na san bidiyo ɗin ya yi tsawo, amma dai wannan tunda shine farko, in Allah da sauran videos ɗin ba za su kai tsawon wannan ba. Kuma za mu kakkawo abubuwa yadda za ku yi designs masu kyau, za mu faɗa muku yadda za ku haɗa designs da sirrikan da ke cikin Canva. Akwai sirrika masu yawa, sai wanda ya bibiya. Yawa, akwai ma yadda za ka zo ka haɗa video, duk za mu zo mu yi bayani in Allah ya da. Wannan shine kawai zai zama part 1 na video ɗinmu, introduction ne kawai. To in Allah ya yarda za mu zo mu sake yin bayani sosai. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya mun dropping comment. Yanzu bari na yi saving aikin mu. Duk abin da mutum bai gane ba ya mun dropping comment, in Allah ya yarda zan bashi amsa. Sannan in kun haɗa design ɗinku, waɗanda suke cikin group ɗinmu za su iya mun tura mun da design In Allah ya yarda za a musu gyara, za a musu correction for free, duk wanda yake so a yi mai gyara. To yanzu gashi nan mun gama saving aikin mu. Idan muka koma kan gallery din mu, muka koma kan gallery din mu, za mu ga wato design din mu gashi nan ya ce mana save to, saved, wato past tense kenan ko ya zama save to gallery. To shikenan, sai mu ce alhamdulillah. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku yi subscribing ga wannan channel din saboda samun videos masu yawa, da ku yi following din mu a Facebook da me duk inda kuke kallon wannan video din. Sannan kada ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi sharing ga groups groups naku. Kawai ku danna kan share, ku yi sharing link din ko kuma ku yi sharing video din ga mutane da yawa, wanda mutane da yawa za su amfana. Na sani. Muna fatan ku amfana sosai, kuma sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.